Baba Suda, Sarkin Labari.
An daka gumba da wake da shinkafa an sadaka, an kuma yi zaman makoki an watse har ma an raba gado, ashe bata mutu ba.
A raba gadonta, an gama an yi komai ma, aka yi ta koke-koke, aka yi ta sadake da sadake.
To tuni dai ita wata jika ta riga ta ci rabanta, kuɗi da dogwayen riguna da zannuwan gado har da shinkafa da taliya.
To gaskiya ai da ke abubuwan suna da dama, ai abin da na ci. Gaskiya ba ni dawo mata da su ba.
To mijinta dai ya ce yana da hanzari, wai kuɗi da shinkafa da taliyar sun riga sun tafi kenan. Amma zannuwan gado da dogwayen rigunan a bayar sai a wanke a mayar mata.
A sai dai a wanke tunda mu jikoki ne. A an sa ta yi min ado da ita sosai.
A wani ɓangaren kuma, a yayin da ake bikin ranar rediyo ta duniya, masana a ɓangaren sun baje tarin ilimi.
Aiki da rediyo take kusan kamar shine na farko.
To su ma fa masu sauraron rediyon ba a bar su a baya ba.
Akwai fannin nishaɗantarwa, abubuwan ban tausayi, abin al'ajabi, akwai abin da ma aka faɗa sai ka ji kamar ba a duniyar nan kake ba.
Ku biyo mu, mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wadda muke fatan yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Guda daga cikin marubutan littattafai da ke nan Kano, Comrade Mustapha Kabiru Soron Ɗinki, ya ce karatun littattafai yakan taimaka wa mutane wajen sanin yadda ake tafikar da rayuwa da al'umma cikin nasara. Comrade Mustapha Soron Ɗinki ya bayyana hakan ne yayin taron ƙaddamar da wani littafi da ya rubuta mai suna The Best Way Survive of Nigeria, wanda aka gudanar da taron a ƙarshen makon nan, inda ya ce ya sadaukar da littafin ne ga marigayi mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero bisa gudunmawar da ya baiwa al'umma lokacin da yake raye. A nan ma dai gwamnatin tarayya ta ce cikin makon da zai kama za ta biya kimanin mata 12,258 bashin da suke binta tare da basu tabbacin su ci gaba da gudanar da shirin ciyar da yara a makarantun firamare aji 1 zuwa 3 kamar yadda shirin yake a ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Babban jami'in da ke kula da shirin gwamnatin tarayya na ciyar da yara a makarantun firamare na jihar kuma shugaban shirin N-Power na Kano, Baba Aminu Zubairu ne ya bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin a nan Kano mai taken Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Kashim Shettima ya ƙaddamar a nan jihar Kano. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Yusuf Ahmad Sulaiman da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda wani saurayi ya saiwa budurwarsa waya 'yar zamani, gyatuminta kuma ya siyar ya siyo musu buhun masara saboda zamani.
To saƙon farko cewa yake, haba saurayi, ka sake saya mata wata mana, ko ba komai ka samu ladan ciyarwa. Sako daga Rabilu Yalo 'yan dutse ta ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Shi kuwa saƙon Abba Manfol unguwa uku cewa yayi, kayi daidai baba, gwanda a ci tuwo. Allah sarki soyayya, saurayi sai dai ka sake sayan wata wayar, duk a cikin so ne. Sako daga Fatima Sani Darmanawa. Shi kuwa saƙon Sammani Ilyasu dan shayi cewa, salam Baba Suda, kayi min daidai. Ai da rigimar ciki gwara ta waje, ita budurwar ta biya. Salam, aiko wannan dattijo ya burge ni, kansa bai kwaɗo ba, a cewar saƙon S mai walda gadar Tamburawa. Daga Aliyu ATM Kwankwaso ya ce, a gaskiya Baba Suda, idan ni ne zan sake sai mata wata kuma na ce da babanta ba komai. Shi kuwa wannan saƙon ya ce, da kyau baba, wallahi ka burge ni, wannan zamani buhun masara shine da sako daga Alkasim Ishak Dukku. Gaskiya baba ya yi daidai, samarin yanzu na shinkafa da wake ma na wahala, balle baba, ita ma ai ta yi bulbul da masara. Sako daga Abubakar Fage Almadina.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun ranar rediyo ta duniya ne wadda Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ware kowace irin rana ta yau 13 ga watan Fabrairu ake gudanar da shi a faɗin duniyar gaba ɗaya. Inda tun bayan da wani ɗan ƙasar Italiya Guglielmo Marconi ya fara ƙirƙirar rediyon a shekarar 1895 take ta tafiya a tsarin gargajiya.
Ake kuma ci gaba da samun sauye-sauye mataki bayan mataki. Har kawo yanzu da aka shiga sabuwar duniya ‘yar yayi ta intanet, abubuwa suka sauya, ita ma rediyon ta sauya gaba ɗaya. Amma fa sai dai masanan fannin irin su Malama Hadiza Abubakar da ke sashin koyar da aikin jarida a makarantar Legal, ta ce har yanzu rediyon ta riƙe kyawawan manufofin aikinta.
Aiki da rediyo take kusan kamar shine na farko. Zaka ga wasu ba su da lokacin su zauna su yi karatu, amma sun fi gwammacewa su ji rediyo. Wani bai iya karanta jarida ba, wani ma ba shi da ilimin karatu. To amma idan ya zauna ya saurari rediyo zai fahimci me yake faruwa. A ɓangaren rediyo kuma ba harshe da yarukan da ba sa yi. To saboda haka kaga rediyo ta ƙunshi abin da da yawa ragowan na ɓangaren communication da ba su ƙunsa ba.
To su ma masu sauraron rediyon ba a bar su a baya ba.
Duk inda na san cewa zan ji wani labari, to na san zan ji shi a rediyo.
A cikin rediyo akwai wani abu da aka taɓa yi wanda ya taɓa zuciyarki?
Eh, akwai wanda ya taɓa zuciyata, wannan dai da ya kashe Hanifa ya ɗaga min hankali.
Eh, kamar yanzu, kamar yanda garin nan yake haka ake cece kuce, to in dai ina sauraron rediyo ina samun wasu abubuwa wanda kamun ka fita ka je ka ji a gidan rediyo.
To akwai kuma ‘yan koda al'ajabin sai an haɗa da nishaɗi.
Rediyo tana da fa'ida kala-kala. Akwai fannin nishaɗantarwa, abubuwan ban tausayi, abin al'ajabi, akwai abin da ma aka faɗa sai ka ji kamar ba a duniyar nan kake ba.
Idan na kunna ni dai ina samun nishaɗi na rayuwa, don wani zubin ma ni magana ta gaskiya in zan kwanta bacci in dai ban sa gidan rediyo wallahi tallahi ba na iya bacci.
To daktan nan dai na sashin koyar da aikin jaridar da ke Jami'ar Bayero, Dr. Ashir Tukur Inuwa, ya yi ɗauraya.
Rediyo takan taka muhimmiyar rawa wajen tunatar da mutane irin hatsarin da ke tattare da rashin zaman lafiya. Rediyo kan ba da kafa ga mutanen da suke da damuwa su zo su faɗa. Rediyo kan iya samar da zaman lafiya a duk inda ta kasance tana operating. Mutane suna da dalilai da dama da suke zuwa suna sauraron shirye-shirye na rediyo da sauransu. Don haka kai tsaye ba za mu iya cewa ga gamammiyar dalilin da ya sa mutane suke zuwa suna sauraron rediyo ba. Sai dai duk mutumin da ya saurari rediyo, to yana sauraron rediyo ne domin ya cimma wani burinsa ko wata buƙatarsa da ya je ya shiri rediyo.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nan za mu fara da na Facebook tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To mai sauraro, Baba Suda ne ya yi tsokaci a kan shafin da alafin kuna Facebook, ya ce wai yau ce ranar rediyo ta duniya, amma idan aka ce rediyo wani hoto ne yake bayyana a zuciyarka musamman a baya da kuma yanzu? Wasu daga cikin ra'ayinku na faɗin cewa musamman Sagir Hussein Ilyas ya ce duk inda na ji an ce rediyo, filin cikiya da sanarwa shi nake tunawa, domin kuwa shi yake min nuni da cewa lokacin makaranta ya yi a wancan lokaci. Umar Mai Madrid ya ce gaskiya ba abin da za mu ce da rediyo sai fatan alkhairi, saboda rediyo tana faɗakar da ku. Shi kuwa Shu'aibu Abubakar Sani cewa yake gaskiya hoton Dala ne yake fara zuwa mini a rai, saboda ba da gidan rediyo idan ba shi ba. Honorable Abdulkarim Usman Yankaba ya ce idan na ji an ce rediyo, abin da ke faɗo min gaskiya tsagwarinta ne, domin yadda na ɗauki rediyo wani waje ne da ake faɗin gaskiya ita kaɗai ba da kishiyarta ba. Karim Hotoro ya ce hakikanin gaskiya idan na ji an ce ranar rediyo ta duniya Baba Suda, ina shiga wani yanayi, saboda yana tuna min da mahaifiyata, domin mahaifiyata ita ce ta koya min jin rediyo, ta koya min son gidan rediyo Freedom da Dala. Allah ya ji kanki mama na da sauran iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Yana jinjina ga Baba Suda, Allah kare mana ku dare ko rana, muna jin daɗi da kuke wayar da kan al'umma. Shi ko Khalid Abdulrahman ke ruwan Taboca yake cewa gaskiya muna jin daɗin sauraron rediyo domin ta zamo tamkar makaranta. To wasu kenan daga cikin sakonnin ku masu sauraro ku aiko mana akan wannan maudu'i. Ina ma dai mai sauraro zai tattaki aika da ya ci karo da ra'ayoyi mabambanta na masu sauraro akan abin da rediyo yake tuna musu idan har suka ganta. Gare ka Baba Suda.
To madalla da aikin manaja, marabanmu.
To yanzu kuma tunda mun ɗan huta, bari mu ɗan yi dogon zango kaɗan zuwa garin Kademi da ke ƙaramar hukumar Gaya, inda za ni ta tadda mu je mu batun mutuwar wata tsohuwa mazauniyar Saudiya ya ingiza wasan kaka da jika tsakaninta da jikokinta. Saboda dama wai ta daɗe a duniya ta sha miya iya miya. Bare kuma dama mazauniyar Saudiya ce ta ci gurasan Larabawa da kaji da shawarma su ta bar su a Kademi. Inda wata rana kwatsam aka turo musu bidiyon ta ba ta da lafiya shajaran majaran, daga baya kuma aka ce musu ta marasu. Shi kuma ɗan uwanta da ya yi mata hanyar tafiya Saudiyar ya ce shi kenan ta samu ƙasar Saudiya mai albarka. Haka aka yi ta ‘'yan koke-koken mutuwa irin na karkara, aka daka gumba da wake da shinkafa aka yi ta sadaukarwa Hajiya Hadiya ta Saudiya ce ta rasu. Haka wata da take zaman ‘ya a wajenta ta shaida wa jakada Mudarakata Alƙasim Muhammad Gano. Wai sai bayan ma da aka ɗauki shekara 2 tuna har ma an cinye gumbar sadakar da wake da shinkafa an raba gado, ashe bata mutu ba.
Aka yi ta koke-koke, aka yi ta sadake da sadake, har zo ga gaban ma ce zai a raba gadonta tun da haka ne. To shi kenan.
To an raba gadon kenan.
An yi komai ma an gama, an yi komai ma. To yanzu aka ce an gano ta, jika sarkin Kademi ce ta gano ta asibiti.
A can Saudiyar kenan.
A can Saudiya sai ta gano ta. To shi wanda ya kai ta almajirin mijinta ne, sai hau jirgi kwana 3 komai da komai.
Aka yi aka gama.
Komai da komai ya aka kawo mana ita.
To yanzu haka dai wasu daga cikin jikokinta sun samu gaba, don wata jikarta dai ta ce ta riga ta ci rabanta, kuɗi da dogwayen riguna da zannuwan gado har da shinkafa da taliya, kuma ba za ta mayar ba.
Gaskiya ba dawo mata da su ba. To ai ni jika ce.
Ke za ki mata shagwaba kenan ta jika.
Eh to mi zara mata ya shiga kaga ai na ci rabona. Ai mu da sanin mu ta mutu yanzu ne dai ta dawo.
To mijinta dai ya ce yana da hanzari, wai kuɗi da shinkafa da taliyar dai sun riga sun tafi kenan, amma zannuwan gado da dogwayen rigunan a bayar sai a wanke a mayar mata.
A sai dai a wanke tunda mu jikoki ne. A an sa ta yi min ado da ita sosai. A zan tallafa mana dama abubuwan da aka abin nan dai shinkafa sai ita babu ita an cinye, amma yadin gado da akwai shi yana nan da riga, rigar ma tana nan. Ka ganta ma, ka ganta zahirinta, ka ganta, sai dai a wanke a goge sai a mayar mata, in kuma mun ci ta kakanu shi kenan.
Kenan a mayar mata. In kuma ta ƙarasa ta abun nan kenan ai.
Eh, sai mu ci tsoge da gayya ba.
To wadda ke zaman ‘yar ta dai ta ce ko ba su dawo mata da su ba, wanda ya mata hanyar zuwa Saudiyar zai iya ɗaukan nauyi gaba ɗaya. Don ko a yanzu ma da yake tana cikin halin rashin lafiyar bata gama warwarewa ba, shi yake ɗaukar nauyin maganinta. Tunda dai magada sun riga sun cinye komai nata.
Komai zai iya.
To yanzu misali idan ta warke kuma ta dawo normal, to ya za a yi kenan?
To ai su suka san yadda ake, su ma tun da manya ne.
Ok.
Malamai ne ai, manya ne sun san komai.
Idan ta
Mu fata muke Allah ya bata lafiya kawai.
To yanzu misali irin abun nata da aka raba akwai ragowa ne ko duka an gama da?
Ga kuɗi an kashe shekara fa 2 fa.
Kuɗi.
In shi ne ma zai ɗauki nauyi zai iya ɗauka. Shi alhajin ba zai iya ɗauka.
A da Eh.
Babba ne fa mutumin kuma ya yi amana ko yanzu wallahi alhamdulillah ba abin da mu ce ma.
To Allah dai ya sa wannan tsohuwa ta samu lafiya, ita ma ta rama bikin wasan kaka da jikan da suka yi mata, ko da dai a hannu guda kuma. Jakada Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito shi kuma yadda wani da aka ce ya bar ta'ammali da kayan maye, wai sai ya ce shi kenan sai ya koma sholisho. Kuma da yake dukkan warja ce sai su kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya ba su bar shi ba.
A baya ba mun yi alkawali da kai ba kar ka ƙara sai da miyagun ƙwayoyi?
A sholisho ne wannan lokacin da ke shawa bana kuma sha yanzu.
To, so nawa aka kama ka?
Ina jin dai 'yan sanda sun kama ni sau biyu.
To, akalla ka kai shekara nawa ko wata nawa kana sai da wannan kayan laifin a yan awaki?
Akalla ba ƙasar ba zan kai shekara 1.5 ina siyar da wannan abu.
Wanda a baya an kakkama shi ya alkawali ba zai sake ba. Matakin da za mu ɗauka kuma za mu miƙa shi hukumar 'yan sanda.
To Allah ya shirya amin, mun tafi wajen Bakori, Mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Bidiyon saɓanin da aka samu tsakanin fitaccen jarumin Kannywood ɗin na Adam A. Zango da matarsa Safiya na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Jarumi Adam A. Zango ya fito a shafinsa na TikTok inda ya bidiyo yake faɗin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa, har yake cewa a yanzu haka ba sa tare da matar, ta daɗe tana gidansu. Adam A. Zango ya ce ya yi bidiyon ne saboda mutane na ganin cewa a kullum shine ake wa kallon mara gaskiya idan ya zo a ɓangaren aure, saboda ya saba aure-aure ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda ya wanke kansa mutane su daina ganin shi kamar mai aure saki. Inda yake cewa bayan da za a yi mutum ya kashe kuɗaɗe ya je ya auri mata kuma ya zo ya sake ta ba daɗewa. A bidiyon dai za a ga Adam A. Zango yana bayanin kuma tare da hawaye inda yake bayyana takaicinsa. Ya ce har zuwa yanzu dai bai riga ya saki matarsa ba, amma dai komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Ya ce babban abin da yasa suka samu tsabani a tsakaninsu shine bidiyon ta da ta yada a shafinta na TikTok, wanda ya ce sun riga sun yarjejeniya tuntuni akan ba za ta riƙa wallafa hotunanta a kafafen sada zumunta ba. Wannan labari yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, ashe kun san duk hakan ba shi da kyau, idan wasu kuma sun yi kuke ƙarfafa musu gwiwa. Wasu kuma na cewa su Zango ashe haka ake da kishi, to Allah ya daidaita tsakaninku. Kwanaki kaɗan bayan Zango ya wallafa wannan bidiyon sai ga Lilin Baba ya zo ya yi wani rubutu a shafinsa na Instagram inda yake bayyana cewa sun gode wa Allah da ya tsallakar da matarsa Ummi Rahab. Bayan wani lokaci kuma sai Lilin Baba ya zo ya goge inda yake mayar da mutane martani cewa shi fa ba haka yake nufi ba, ba wai yana magana da Zango ba ne ba. Kawai dai abin ya zo akan gaba ne, wani abu ya samu matarsa shi yasa ya wallafa, amma ba wai yana alakanta ta da Zango ba ne. Mutane kuma suna cewa sai dai kawai ka ce ka waske, amma dai abin da kake nufi kenan, Allah ya tsallakar da ita, da yanzu ita ma tana cikin waɗanda za a rinka lissafawa a cikin matan Zango. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar sirri da gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele a fadarsa da ke Abuja. Wannan dai shine karo na uku da gwamnan yake ganawa da shugaban tun bayan matsalar ƙarancin takardar kuɗin ƙasa na naira da ta bullo a sakamakon sauyin da babban bankin suka yi na 200, 500 da kuma 1000. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ai ya kamata a faɗa mana abin da aka tattauna zuwa yanzu ko don mu san me ake ciki, tunda dai saura kwanaki kaɗan mu ji me ake ciki, za a daina karɓa ko kuwa. Wasu kuma na cewa to Allah ya sa dai mu ji alkhairi. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na barku lafiya, wassalamu alaikum.